Har muka kawo misalai ko akan badakalar da take faruwa a Najeriya yanzu tsakanin su malamai da 'yan siyasa da tsakanin Kirista da musulmi. To nan ma dama ya kama ya ce an samu saɓani tsakanin ba musulmi ba da musulmi, to hukuncinsa gaba ɗaya yana ga Allah. Ba musulmin nan ba ko da ba majusi ne wanda ma ba shi da littafi, wanda bai da mafaɗi sai al'ada. To balanta ne Kirista da su da suna da littafi ko sai a je a duba bushara, a duba waye, duk wasu littattafan da masu suna a duba. Dama haka Allah ya ce mai zamantakewa a tsakankanin mu a matsayinsu na masu wa'azi da matsayin musulmi masu wa'azi, ko baka lura ba, da kuma a matsayinsu na wanda sun san waye Annabi Muhammadu da zai bayyana. Ko kwanakin can wani Kirista da yake gai cewa bai san cewa Annabi Muhammad ya bayyana ba sai da ya haɗu da Malam Zakzaki. Shi ya ɗauka saboda ya ga abin da musulmi suke ya saba da na annabin ƙarshen zamani da aka ce zai zo, ɗabi'un ba su daidai ba, kuma annabin ƙarshen zamanin har wala yau yanda musulmi suke ba su labari ya zo da tawaya, shi kuma Yesu yanda ya ba su labari wancan cikakke ne, kammalalle ne, uwa da uba, ko ba gane ba, da ɗabi'unsa. To su kuma waɗannan sun ce shi ba shi ba ma wanda zai zo, iyayensa ma in suka ce sun baka aljanna daga nan ta zauna daram, ko baka lura ba, wanda Yesu ya gaya musu. To su kuma wanda musulmi suka ce ya ce wai inna abi wa abaka fin nari, ya gaya wani sahabi da babana da babanka yanzu haka suna wuta. Sai ce a ashe ba yi ba ne, ba wanda Yesu ya faɗa ba ne. Su kuma ka ji barakalar da ake ta fama da ita wani lokacin, shi yasa an suka tashi zagin ba wai suna nufin sun zagi Annabi Muhammad da Yesu ya faɗa ba ne, a wannan naku na wasan da kuke faɗa, ko ba kan ba shi suke nufi. Na san akwai wani wata rana wani bawan Allah irin yan ɗariƙun nan ne masu caji, ko shi ne wani ɗan ƙungiya ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, sai ya buɗe baki ya ce wannan Allah na bakin ka, sai ya yi masa da kuwa. Musulmi ne fa da musulmi, wannan nan ɗariƙa na ɗan ƙungiya, sai kai ɗan ƙungiya ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kawai shi kuma wannan ɗan cajin ɗariƙa sai ya ce wannan Allah na bakin ka sai zaga subhanallahi, Allah kake zagi? Ya ce in dai wannan na bakin ka ne wanda gwaci a sama yake, ko baka lura ba, in dai Allah da wannan na bakin ka da kake nufi ai a sama yake ko? Ya ce kware kuwa a sama yayi istiwa'i, wato ainihin ya ce to shine ke zagi, muna mallam ba a sama yake ba kaman je baki, ko baka lura ba. To yanzu wannan ai kaga aka shi ba nan ko, shi ya ce Allah da wannan dan izala yake nufi, kuma a aqidar dan izalan nan da yake faɗi lalle Allah nan a sama yake, shi kuma a wajensa in dai Allah ne na gaske to bai da mahalli. To wannan na gangan din da kuke faɗa, to su ma mafi yawan kiristoci yanzu in ka ce Rasulullahi ko manzon Allah nan, suna nufin wannan din da kuke faɗa mai fitsari a tsaye, wannan da kuke faɗa da kuke ce iyayensa ƴan wuta ne, wannan da kuke faɗa mai kaza mai kaza, ba su iya zagin wancan ne da wanda ya sun ya faɗa ba zai zo. Wanda ya ce wa ubashirkum bi rasuli atimin ba dismuhu Ahmad, Ahmad wai ai suna ganin girman Ahmad ɗin nan, sun san Ahmad babban mutum ne tun da Yesu ya faɗe shi zai zo kuma ga yanda yake in yi ga zubobin mutanen da suka faɗa. To yanzu da Allah irin waɗannan abubuwan ya kake gani yanzu, ko wancan ta saukar da an kama ta an kai ta gaban alƙali, in ta ce wannan ita ba Rasulullahi da Yesu ya faɗa ba take nufi, tana nufin Rasulullahi da musulmi suke faɗa wanda suka ce iyayensa ƴan wuta ne, ba wanda Yesu ya faɗa ba ne. Wanda Yesu ya faɗa shine gaskiya, ba wanda musulmi suke faɗa ba. In ta ce da shi take, ya alƙali zai da ita? Kaga ba za a kashe ta ba, ko ba lura ba. To al'ummar musulmi sun jika igiya, ko wani ya zo yana ja kuma sun ce kai ja, ai sai a dawo da baya a gyara, tunda duk wannan abin da suka faɗa tabbas ne bisharar da suke faɗa ya saba da yanda manzon Allah ya kawo. Yanzu misali kamar Said, ai kaga da fashe Dan Fodiyo da ya kawo bisharar sai ya kawo kala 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 ko. To yanzu sai muka ce ga mujaddidi Ibrahim, amma shi mutumin Kano ne ko? Yan sakwar za su yarda da wannan magana? Shehu bai faɗa mana ya ce a Kano ba, Zariya ya ce za a haife shi, har da unguwa ya faɗa. Ka gani? Kuma sai muka ce wannan shi sunansa, ya muka faɗi wani suna ba, sai aka ce akan Yaqubu ma sai da suka ja, tunda Ibrahim bin Abdullahi shi Dan Fodiyo ya ce mahaifinsa Ibrahim, sunansa Ibrahim, babansa kuma Abdullahi. Sai da aka koma yaran sa Annabi Yaqubu din aka gane ita Yaqubu tana nufin Abdullahi ce ai. Kamar yadda mala'ika da aka haifa Hassan da Husaini ko ya zo ya ce ka sa musu sunan ƴaƴan wasiyinka, Allah ya ce ka sa musu sunan ƴaƴan wasiyin Annabi Haruna, Shubbar, Shubairin kuma yana tafe shi ma nan da lokaci kaza. Sai ce manzo Allah ya ce masa ai ni balarabe ne, me ma'anar Shubbar?
Ya ce a larabci ana nufin Hassan kenan. In ji mala'ika Jibrilu. To me ma'anar Yaqub? Aka ce Abdullahi. Ko baka lura ba? To sakwata ma ba kenan rubutun Shehu ne. Suna ne ya canza. Aka ce ba a yadda ba. Ko? To da sifofi da aka kawo, yana da faɗin ƙirji hissan wa ma'ana. Faɗin ƙirji hissan wa ma'ana, ma'ana ilimi na kowane gefe yana da, kuma yana da yalwan ƙirji, ma'ana shi bai kunkumce a iya mazhaba ɗaya kwak ya ce ita kaɗai ba. Ko da ya zo ma ya ce musulunci ka cokaf ɗin zai yi ba gaba ɗaya, kowa da kowa da shi za a tafi. Ko baka lura ba? To irin waɗannan misalai da ake kawo, kaga ai su kansu suna da gaskiya. To ya za a yi a ce ta bakin Bahaushe da yake cewa in an bi ta mabi sawu ko? Eh, an yi ta ɓarawo ko?
Abu ta mai kaya.
Abu ta mai kaya shi ma ta yaya wata irin ajiya ya yi ko? Ai mun ga labarin da wani ya kyawo wani mai tauhidi ko ya zo da dokinsa gaban manzo Allah. Ya ce ya Rasulullahi, tauhidin da ka koya mana duk ya ratsa mu. Ni yanzu komai na dogara ga Allah. Saboda haka dokin nan ma ba sai na ɗaure shi ba, kawai sakin sa zan haka. Wai shi mai tauhidi ne. Annabi zai koya tauhidi. Sai manzo Allah ya ce a yi masa da bai ka ɗaure sai kuma ka dogara ga Allah. Ka lura ai. Ka san ko na biya yana da ka'ida. Yanzu in manzo Allah ya ce masa aqila, ya ce to ashe kai ma baka da tauhidi. In dai sai na ɗaure doki na. Haka yake so kuma ya ce da annabi. Amma dai duk da haka manzo Allah ya ce a ka ɗaure dokin ka sannan sai ka dogara ga Allah. Ba inda za a yi ka sake shi yanzu ka ajiye babur ɗinka a waje da mukulli a jiki kan buɗe. Ka ce kai ka dogara ga Allah tun da dai. Da Allah wannan ba izgili ba ne? Yana kullum ma ya aka ƙare. To ire-iren wayannan abubuwan jama'a shine abin da ya kamata a ce an gyara akan al'amuran nan. Lallai mafi yawan abubuwan da kafirai suke akan musulunci, kwanaki Faransa da ta yi izgilin nan da aka yi ca a duniya, shugaban Faransa musamman fa hawan mumbari ya yi jawabi, aka rasa wa zai masa raddi. Shi ne ma Malam Abdul Jabbar yake cewa to kun gani ko yanzu gashi ne shugaban Faransa ya ebo a Buhari da Musulmi ya ebo da abin da suke gaya manzon Allah, kun kasa kare shi. Ku fito ku ce ƙarya ne mana Buhari yake yi, ko Buharin ya manzon Allah ne. Ya ce a mutum da ya rubuta littattafai ka amfana da shi za ka yi rashin kunya. Ka ji sun manta da shugaban Faransa ba. Ya ce ga inda ya ebo zagin annabi kuma sun tabbata akwai a ciki. A'a sai suka marƙuya ma suka ce ai kai yanzu sarkin gida ma da Allah ya haɗa mu ba kai ba. Buharin da aka taɓa sun ma manta da annabi, Buharin ya rufe annabi a wajen su. To jama'a yanzu irin wayannan abubuwa da yake faruwa ya za a zo a ce ai ta haka za a dinga an tunkuɗa mutane suna sabo kuma ai ta kashe su har wala abin mamaki ne gobe kiyama ka je Allah ya ka gobe kiyama a tsaye kiyama Allah ya kamo hannun Dibora ya ce yan Najeriya wannan wace ce, wa ya kashe mai ita, ya akai zagin ka ta ya Rasulullahi. To ta aka yi ta zagiya, ta wani hanyoyi aka bi? Yanzu an tambaye ta ma duk da dai yan Neja ce su ma a Hausa suna da sai in ce a gun wata koyi ma ita kanta wannan ashar ɗin da ta yi a bakin suwa take ji.
A bakin Hausawa.
Ita ashar ɗin kanta da ta yi a bakin suwa ta koyi ta.
Wallahi.
Ba muna cewa abin da kiristoci suke su ma daidai ne ba, ko baka lura ba, tunda ko da ba annabi ba ne aka ce, ko da na gangan ɗin ne, ko su ma ya kamata a ce har wallahi sun sa hankali a cikin al'amuran, tunda mutum yana ganin girmansa, ko ɗan siyasa ne ai kaga, ko ai dai ɗan siyasa ba annabi ba ne, amma wani ba iya zagin abin nan gwanin wani ko. To balantane kuma a addinance wannan ana biye da shi ne an ce bisa lahira. To duk da rarrumawa aka yi ɗin ku kun ga bai ba, to ai wannan fage ne na ilimi ko so a zo a zube a makaranta a yi zamantakewa tsakanin musulmi da su kiristocin ko a tattauna a ce mu ba haƙiƙanin bishara da Yesu ya ba da ga yanda yake. Anya ku duba tarihin musulunci ba irin wannan kuwa, ba haka aka dinga ba lokacin halifofin farko. In sun zo sun tambaya su ce a kai ne halifan annabin ƙarshen zamani? Eh. Ya sunan ka na kaza? Ya sunan baban ka na kaza? Ina ƴaƴanka ya sunan su? Kaza da kaza da kaza da kaza. Kaki. Sai su ƙaƙalo tambaya sai su tafka ta mai tsauri. In ya girme ce ku nemo wani abu nasa. Ce aka yi, ce ai wannan magana dole zai yi. Ce Allah ko ya ce wallahi, ce to shikenan. To idan Imam Ali ya zo in ya amsa tambaya sai su ce ya sunanka? Ya ce Ali. Ce Iliya kenan. Ya sunan ƴaƴanka? Ce Shubbar da Shubbairu. Ce okay, yes. To ai kai ne. Ce to ai kuma ku ne. Sai abin ya ɓoye dai a gama. To wannan fa ce eh tare muke da su dai ga zana muna.
Sai ce to ashhadu an la ilaha illallah yadda an gaya mana. To duk wannan fa Annabi Isa ya gaya musu da Annabi Muhammadu da magajinsa da magajin magajinsa, hakan qaim salamullahi alaihi, sai da Annabi Isa ya faɗa. Kuma don warware wannan hancin zanen har wala yau a gidan Allah ya ƙara tsara ma Annabi Isa sai ya dawo, tunda shi ne aka yi handing over da Annabi Muhammadu ko? Da a ce Annabi Musa ne daga shi sai Annabi Muhammadu, da yanzu da mutanen Annabi Musa muke wannan, wato ina nufin Yahudawa kenan. Da yanzu Kiristoci suna gefe, da yanzu da Yahudawa ake ta wannan badakala. To sai Yahudawa suna tenuwan baya ma, kamar yadda muke da wani fasto haka. Fasto ne kuma shine kamar sarki a garin. Na je wani yanki ne program, sai aka ce shugaban kiristocin yankin nan ka ce duk sanda ka zo yana so za ku yi magana. Na ce to ai ko na ji daɗi, aka ɗauke ni aka kai ni. Shi ne ma ya zo har garin da na zo ya ce in taimake shi sai mun je har gidansa, domin gidan shi gidansa har da muka je ma har cikin gidan shiga da mu ya ce da iyalansa wannan ko me zai ga dama za su zo su yi a nan gidan, ƴan uwanmu ne, nan gidansu ne, ko baka lura ba. Sai da muka je har gidan. To shine daga cikin maganar da muke yi da shi yake cewa mu ba mu san musulmi suna ƙaunar Yesu Almasihu ba, sai da muka haɗu da Malam Zakzaki muka tabbatar da cewa ashe da gaske ne kuwa Prophet Muhammad ɗin shine na ƙarshe. Illa iyaka an samu wani abu ne irin kwatankwacin wanda aka samu a gefen mu, mu ma akwai abubuwa da dama da aka cancanza aka babbal shi bayan da ya kamata ba ake yin su. Ce to haka ashe musulmi ma haka suke, ko baka lura ba. To shi ne ake cewa ai mu a wajen mu duniya gaba ɗayanta kamar mu ɗauke ta Najeriya ce kacokaf. Daga samuwar Najeriya na ce masa waye shugaban ƙasa na farko? Daga kansa nawa aka yi? Aka jero, aka jero, aka jero. Har lokacin ma Buhari yana farkon hawa ne, na ce masa yanzu tenuwa mu wa muke? Ya ce Buhari. Waye ya sauka? Ya ce Jonathan. Ya ce yanzu akwai wanda ya sai ce Jonathan ba shugaban Najeriya ba ne? Ca, amma waye mai ci yanzu? Aka ce Buhari. Ya ce Jonathan yanzu yana ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin Buhari. Na ce to a wajen mu haka Yesu Almasihu suke da manzon Allah. Ba wanda ya sai ce Yesu Almasihu ba annabi ba ne, amma yanda Jonathan ya yi handing over ya danka ba da haka Yesu Almasihu ya handing over ya danka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Muhammad sallallahu ya Muhammad wa ali Muhammad cikak haka ne ba. Na ce to haka duniya take ai. Ka gani ba ma bambanta tsakanin su, yadda kasancewa an tashi lissafin shugabannin ƙasar Najeriya an ka ce Buhari, ka ce Jonathan, za ka ce Yar'adua, haka jona hakan na ƙarshe hakan za mu tafi, hakan Annabi Adam, kuma dukkanin su duk ɗaya ne. In ka yaƙi Prophet Muhammad ka yaƙi duk, in ka taimake shi ka taimaki duk. Ya shiru, ce to yanzu mabiya Jonathan da sauransa duk suna ƙarƙashin wa? Ce Buhari. Na ce to haka mabiya Yesu Almasihu ya kamata a zama. Su kuma mabiya Buhari ba su ce ai Jonathan kuka yi ba, ba ruwanmu da ku. In suka yi haka sun taimaki Buhari? A sun taimaki Jonathan? A me suka yi wa Najeriya? Sun rusa ta. Ce to haka duniya take. In mabiya Annabi Muhammad suka ce ba su yarda da mabiya Yesu ba, ai kafirai ne, to sun koro wa Annabi mutanensa, kuma ba su taimaki Annabi. Mun mabiya Yesu suka ce su ma ba su yarda ba, to ba su taimaki Yesu Almasihu ba. Domin shi Annabi Muhammad ya zo ya ci gaban da saƙon Allah Maɗaukakin sarki ne, ya raya wannan al'umman da Allah ta'ala ya samar da. To haka muka yi da shi. To dai da muka tattauna maganganun ƙarshe har yake cewa to da ina da wata buƙata guda ɗaya, ƴaƴana za su yi aure, ban sani ba ko za ka iya mun waƙa aure namu na Kirista. Na ce sosai kuwa, sosai kuwa, na samu wani gabar har wala yau da za mu ƙara. To na ce sosai kuwa, in dai bikin nan ya zo a sanar da ni zan yi waƙa, amma abu ɗaya ne ba na waƙa bisa zalunci, zan so ku sanar da ni me auren ku na Kiristoci. Na ce kamar yadda ake gani bisa al'ada, wasu sukan ce kamar yadda kamar yaren Yarbawa suke, sukan da wani abu wajo ko da sauransu. An ce kamar Kiristoci ko kawai mutum in ya ga budurwa yana son ta kawai zai yi wannan ɗinta ne ta zama matarsa. Sai ce a ba haka ba ne ba. In ɗanka yana son ƴar wani zai zo ya gaya ma ne, ko kuma iyayensa sai ku je ku sami iyayen waccan, sai ku je ku ce ɗanmu ya ga ƴarku ya ce yana son ta, za a ba shi an lamunce masa ya zo ya nema? Kirista ba. Idan saƙon da zai gaya mana mu kuma shi za mu zo mu samu ɗanmu mu gaya masa. In sun ce ya je ya ganta da gashi, in ta ce tana son sa yana mata, shikenan sai a ci gaba da mu'amalar da ya kamata a yi aure. Ko baka lura ba? Haka wannan kiristan ya gaya mini, da yake Allah ya sa shi ma fasto ne. Ya ce haka ne ƙa'idar neman auren mu, ba wai a titi yake haɗuwa ba. Na ce to amma a musulunci haka ne. Kaga nan dai in na tashi yan faɗa iri ɗaya ko? Ya ce eh. Na ce to sannan mu a musulunci Na ce a aure kuna da kala nawa? Sai ya ce a addinin Kirista auren mu kala biyu ne. Muna da auren al'ada, muna kuma da auren alƙawari. Auren alƙawari shine wanda ake cewa ko auren zobe wanda ba rabuwa. Auren al'ada shi kuma an yi shi in case in wani abu ya faru ana iya rabuwa. Na ce okay. Na ce to abu ma a musulunci kusan muna da irin wannan. Muna da auren da ake cewa da'imi, muna da auren da ake cewa munƙadi'i. Ko baka lura ba? Illa iyaka mu namu ku ne ku yanke lokacin. Wannan kuma suna su za a zauna ne, amma in ta kama wata rana ba abin mamaki ba ne dan araba. Amma shi wancan da'imi, auren alƙawari, auren zobe, shi wannan dimun da'imun ba rabuwa. Wani lokacin ma kamar yadda yake cewa mutum ya mutu ba ta haka za ta zauna ba, ma wanda zai aure ta. Wannan sun yi aure ne har lahira, mutu ka haɗa. Ku duba ku gani jama'a. Yanzu dan Allah da Annabi irin wa'annan abubuwa. To kaga kirista ne, malamin kirista ne kuma sarki a gari. Shi lissafa mun duk irin wannan. Nace to kaga wannan ai in aka sa shi a waƙa aka fito da shi ai kaga kowa zai gane. Kaga kiristocin da suke ɓanna suke neman aure wani iri za a gane. Kuma a nan ni ban ga wani bambanci ba da neman auren mu. Kuma daman bai kamata a ce an saba ai da in dai koyarwa hakika ta Annabi Isa ce, ai ba ta saba da ta Annabi Muhammad ba. Ko ba lura ba, ya ta saba da saba zamani da zurub. Ka gani ko? To haka kuma ake magana akan abin da ya shafi lullubi. Ma Yesu Almasihu ya zo da lullubi. Wannan shigar da matan suke ba ita ce ta Yesu Almasihu ba. Shigar nan da ake har yake kawo in ana fim ana gwada wani lokacin ana ganin Mary mahaifiyar Annabi Isa. Shine ce kana ganin ta da irin kayan matanmu yanda yake gwada. Na ce a to ka gani. To irin wannan shigar ta Maryamu salamullahi alaiha haka ya kamata shigar Kiristoci ta kasance. To kaga gaba ɗaya mu muna da laifi. Kowa ya saba annabinsa, musamman dai mu musulmi. Ko baka lura ba? Musamman mu musulmi da haƙƙinsu yake kan mu da kuma namu lokaci guda na namu iyala. Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwa. Yanzu kaman shekaran jiya ne muke magana da wani bawan Allah, ina jin ko ya zo nan, Malam Rabi'u ne yake cewa da nake ba su misali nake cewa yanzu abin da yake faruwa Kiristoci su rena musulmi, ai hanyoyi ne ake tafi kala kala har ya zama wasu Kiristocin su rena mutane. Na ce yanzu kamar ita da take cewa an turo mata wani abu an ce manzon Allah. Na ce yanzu kai kanka za ka ga an turo wani abu a cikin bidiyo, sai wani ya ce ko ya yi mafarki ko kaza kaza, duk wanda bai yaɗa ba nan da kwana kaza kaza zai same shi. Wannan abin yayi kama da magana annabi, yayi kama da saƙon manzo Allah, la yukallifu Allahu nafsan inna yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ya ce wai nan da kwana kaza an baka tura ba. To ka sani ita ma irin wannan aka tura mata fa aka ce manzon Allah ya ce in baka tura ba. Ire irin wannan mutumin ya tura mata fa za ta karɓa? A ce zaki mutu nan da kwana kaza in baki tura ba, ko zaki kaza kaza, ya ka gani? Ko kuma ka ga mace haka kawai gantsarara da tabarruji da komai, sassan jikinta inda aka haramta a gani duk a waje, ta yi hoto ta yi rubutu ta ce wai duk mai ƙaunar manzon Allah ya yi shi yaron har ta sa sallallahu alaihi wa sallam. To in irin wani aka tura mata ba. Akwai ire-iren abubuwan da dama gaske wanda mu ne a junanmu ma, kai kanka zaka mutum wani ma da nake ce ni wallahi na ga irin wannan abu da na ji an ce wani yayi mafarki da manzo Allah ya ce wannan bidiyon kaza, ya ce gogiya nake da ce a ba ka jin tsoro ce aka baka a tura, ya ce ni gogiya ma nake, wani kuma ya tsaki ya ce aikin banza, ko baka lura ba. Jama'a duk irin wannan hanyoyin fa haka ake bi ana to fusatar da kai kanka musulmi ba ma wai wani ba, ko baka lura ba. To haka sai kuma shi wannan ma Rabi'un da nake mamaki yake cewa wata ran abin da ya ba su kunya, kotu suka je ana shari'a ga alƙali, sai gashi an kawo wani mutum da ranar Allah ba da Ramadana, baiwa Allah ce ta musulunta Kirista, da Ramadana suka musuluntar da ita, kuma da ranar Allah ya zina da ita. Da Ramadana musulmi ne ya musuluntar da ita, da ranar Allah kuma ya zina da ita. Kuma kun san abin da ya biya ta da shi? Qur'ani izu 60 ya bata, shine ladan zina. Kirista ce ta musulunta, ta zo ka koya mata addini ta san Allah, ya yi zina da ita da rana da Ramadana, kuma ya biya ta da Qur'ani. Ko an yi wanka ma ko bai wanka ba, Allah alam, ya bata Qur'ani ko a yadin biyadin akai. To yanzu da ya bata Qur'anin nan, san da ya biya ta da Qur'anin nan ladan zina, da ta jefar da Qur'ani ta ce kuɗi take so, zai iya falla mata mari ya ce ta yi jifa da Qur'ani, ya kama dukanta a zo a ƙone ta, a ce ta wulaƙanta Qur'ani. Amma a zahiri wa ya wulaƙanta Qur'anin? Nan aka yi, na manta kotun da aka yi shara, ina jin ko a noman sanan nan ne, amma dai ƙadiyar ta faru ne a Wudil, aka kawo su kotu.
Ko baka lura ba, ya yi zina da ita da Ramadana bayan ya musulantar da ita. Da Ramadana ba jama'a, inda ma da wani lokaci ne ai da ɗan dama na mako. Sannan kuma ya biya ta ladan zina wai Qur'ani izu 60. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To yanzu Allah wannan da ta yi wurgi da Qur'anin, dan Allah tana da laifi?
Ba ta da laifi wallahi.
In ta ce kuɗi take so, tunda gari yawa ban ci amala. Amala take so ta je ta saya ko? Kamata ya biya ta da kuɗi inda ma yi ne, tunda ya karya mata azumi in ma tana yi. To musulmin fa kenan. To inda ta jefar da Qur'anin nan, in aka yi rashin sa'a a gaban in shine kila da iyalita. Amma a ce ta wurgo Qur'anin, sai wani hangon Qur'ani ya faɗo ta window. Sai a ce wa ya je ya ce yana iya ce wannan iska ce. Ko? Fa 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 nan za a bubbuge ta a ƙone ta a ce ta yi wulaƙanta Qur'ani. To yanzu wannan shari'a in an je lahira haka Allah zai bata?
Wallahi ina.
To mu taka a hankali.
Inna lillahi.
Mu taka a hankali. Mutanen mu mafi yawa su suke yin abin da ake taɓa mana addini, kuma sai su butittike sun da ba su san Allah ba, sun za a je gaban Allah ba. Kuma sun eh.
Malam, wannan maganan da kai a wannan kes ɗin na Dubura ɗin nan, wani babban limami ne na Izala, yana jagorantar sallar Juma'a nan bayan GT Bank, sunan shi Albukari.
Na'am. Mhm. Eh. Na'am.
Muna zama haka da shi da amawa haka. Wallahi malam yake ana hira da shi kusan mutum sama da 30 fa, kuma duk suna ɗaukan shi a malami.
Mhm. Mhm.
Sai magana ta shigo sai yake cewa shi wallahi ya riƙe ka. An Ashabul Kahfi yake misali.
Mm.
Ya riƙe shi ya sa kuka ya ce ya zagi annabi ba wani abu ba ne a gun shi.
Ka ji ko?
Wallahi baya jin kunyar kowa. A nan amawan da suke kallon shi malami suka ringa tsine masa.
Kaga a zo a lulluɓe ka a kashe kenan.
Eh, sai ya faɗi wannan
Ka ji wai shi wai ya kama hannun ɗan Ashabul Kahfi ya ce ku zo ya zagi annabi. Kuma jama'a da sun zo duka za a kama.
wallahi ya sa kuka.
Fa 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 yaya aka yi? Eh, me ya faru? Kuma gashi malami ga gemu.
Ga gemu zabgege.
To yanzu a haka za mu yi ta rayuwa da waɗanda muke da saɓanin fahimta da su a cikin musulunci ne ko a wajen musulunci, kuma mu je mu samu Allah mu ce mun yi adalci. To lallai a gyara. Jafariya hukuncin fuji'a da na taɓa ji daga bakin Malam Turi akan abin da ya shafi mutum ne a gidansa katar da wani tare da matarka. An lura? Kana zuwa ba wani abu ba kaza kaza ka ɗau mataki a kansa. To duk abin da ka yi masa ko meye wannan abin, in ma haɗa kai gaba ɗaya da shi da ita ɗin, to ba abin da shari'a za ta yi maka. Ya yi shi kenan, ruwa ta sha. Amma in ka kira ka riga ka sana an zo, to yanzu za ka saurari hukunci ne kuma. An lura? Hukuncin fuji'a inda ake ruwa ta sha shine abin da ya shafi ka tadda mutum da ma yawwa da matarka, haka muka yi dai gaban Malam Turi. To shine nan in kai masa na fuji'a an ɗaɗɗauko tsari ne na kaman kama ɓarawo, yana cewa daidai da ɓarawo ɗin nan mataki mataki ne kama shi. In ya wadatar in ka ce zai ruga da gudu ya bar gida, to kar ka jefe shi da taɓarya, ka je ka karya ɗan mutane. Ko idan ba haka ba kuma sai ya ji ka buɗe ɗaki, ko ya girgirgirgir sai ka buɗe ɗaki. In ba haka ba kuma sai ka fito ya ganka ka rugo zai gudu, ko baka ruwa ba. In ba haka ba kuma sai ya ji mangari. Kama nan kama nan, shi ma mangarin mataki ne. In ka gana hannun yaƙi ko ka ga yana ƙuƙuƙu zai fito da wani abu, yawwa sai ka nemo ɗan ice mai ɗan ƙwari. Mataki mataki haka Malam Turi ya gaggawa mana kala daban-daban. Shi ma in ka ɗauko abun bugun ba za ka bugi gurin da yake da matsala ba, wani guri na barazana za ka samu. Ko wanda kamar irin ɗan ƙwauri ne da ka ba ɗan ƙyat zai ji ko ƙila ga wani ɗan guri dai wanda in ka buga zai ba zai daure ya ce zai tsaya a ƙara ba. In ka ga ya samu sabati a haka sai ka ce da maƙota, jama'a ku fito ga baƙo, ku taimaka min yaya za a yi. Su ma kuma in sun zo duk sun san irin wannan matakan, su ma da sun zo ba wai kakkarya shi za a yi ko a ce ko. Amma kamar irin hukuncin da aka yi abin da ya shafi taɓa manzon Allah, ban taɓa ji kuma ni ban karanta har yanzu ta gefen abin da ya shafi menene Ja'afariya ba, illa iyaka na san dai Imamu Khomeini ya yi wa Salman Rushdie hukunci ko lokacin da ya yi rubutunsa irin na Jalo la'anatullahi alaihi, da ya iri ɗaya ne da abin da Jalo ya rubuta da abin da Salman Rushdie ya rubuta. An gane. Sai ya ce aka sa kuɗi a kawo shi da rai ko ba rai, ko kuma in ma kashe shi kai ka haɗu da shi, amma bai ce in ka kashe ka ƙona ba ko yau inda hukuncin a kashe a ƙona ne.
Kuma mun karanta a wajen yaƙi haka abin da ya shafi musula haramun ne a musulunci ko? An dai mutum an riga an masa hukunci, me hukunci? Dama a tabbatar ruhinsa ya fita daga jikinsa ko ta halin yaya ne. Shikenan yanzu sai kuma wa danginsa su ɗauki jikin ya zama izina. Ba batun a banka masa wuta ya ƙone ba. Wannan hukunci ne irin na mutanen da abin da ake a Lagos ko? Da an ce ihu ɓarawo. Ba wata ran malam Ture yake mamu labarin wani bawan Allah, ba nan ce dan uwa ba na harka, tunda mu a urfi an ce dan uwa ana nufin dan harka. Mai kuɗi ne a nan ko? Kawai babarsa tana da ƙawa mai bara. Babban mai kuɗi ne fa. Ita kuma uwa ta san irin ƙawayen nan wanda su kuma sai a hankali suna bara a Lagos. Sai ta zo ta yi wa uwan mai kuɗin nan roman kunne, wai ana samun kuɗi a Lagos a bara wallahi hajiya kaza kaza. Kawai sai ta bi ta. Suka tafi suka je suka samu bakin gada suka zauna. Ya rasa ta kwana da yawa, sai daga baya ake bashi labari a wancan ce ta zo suka tafi Lagos bara ce bara hajiyar. Sai ya hau jirgi ya bi ta. Yana zuwa kwayatar da su inda aka kwatanta masa. Yana tsaya gaban sai mata magana, sai suka yi ihu ɓarawo. Ita ƙawarta ta ɓarawo ne da kawai tun aka bubbuge shi aka sa mata aka ƙone shi gaban uwarsa. Sai bayan an gama gasa shi sannan take bayani. Wannan hukuncin yayi? Gasa mutum da wuta alaji. To dai ban ce kure ba ne ko ban ce daidai ba ne ba, da ni dai ban gani ba har yanzu, kuma ban ji sai ya yi magana akan wannan ba. Amma in sai ya ce wannan abin da aka yi ya yi daidai, ku duba ku gani fa jama'a, ai ba zai bari ai haka ba. Irin hukuncin Banu Umayya ne suke irin wannan. Muhammad bin Abubakar kanan Aisha ko ba haka Muawiya ya yi ba a cikin jaki, aka feɗe jaki aka saka aka ƙone, har sai da Aisha ta ce dalilin haka ta daina cin gasasshen nama saboda abin da Muawiya ya yi wa kananta. Wannan ya dace da Abdulrahman, shi ma haka, shi kuma da rai ne aka gina shi a rami aka saka aka binne bai mutu ba tsakanin Makka da Madina. Shi ma kananta ne, shi ma Muawiya ne ya binne shi ko. Kuma kaga yadda aka yi wa gidan Sayyida Zahra, kaga yadda aka yi wa ishe ma na ƴaƴan manzon Allah. Horo da wuta dai ban mu taɓa gani daga ɓangaren muminai ba, ya zo daga cikin koyarwar manzon Allah. Kuma ko da haka ɗin da aka yi, kaga su da musula da waye in ya zama bisa kure suka yi, kaga yanzu in an je lahira shi Allah adali ne. Ita ta zagi annabi, dama hukuncin wanda ya zagi annabi shine a kashe shi. To an kashe ta, zunubin ya tafi ko ba san ce mata kake karawa tunda amma an zo a wajen mai hukunci ko. To sai kuma abin da ya shafi ita kuma musula da aka yi mata da ƙona ta da wuta, ƙona jikinta da aka yi da wuta, shi kuma wannan sai Allah ya tuntuɓa a wajen wa aka koya. Kaga ciko zai biyo bushe an aka wasa ko. To gaskiya magana malam, akwai matsala wannan abin da ake na fafafafa ɗin nan. Shine abin da aka ce ai innal ladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su jagororin shafi ne, illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Bangaren su jagororin ɓangare ne, ba abu suke haka da ka sakaka ba. To bai kamata mu zama za mu rinka abun mu haka da ka sakaka. An lura sakaka. To wasu sukan kafa hujja kamar yadda malam Daura na ji yana cewa saboda ai ba garanti in an kama za a yi hukuncin, in an ba wa masu hukuncin za su yi hukuncin, ko baka lura ba. Saboda haka ne shi yasa su al'umma su kai. To amma hukuncin shine a ƙone ta. Shi malam Abbas tambayar da yake ya inganta a musulunci bayan ta zagi annabin an kashe kuma ƙone ta, ko a yi mata gunduwa gunduwa. A wannan abin da manzo Allah ya doka ya faɗa ne a dokokin yaƙi ko kuma ko ba komai abin da ya shafi ita mace ce. Na ɗauka yau za mu kammala karatun yau na malami ɗin nan, gobe mu yi na maliki. Gobe da malami da maliki, gobe mu shiga na abin da ya shafi mace. To bai yi ba da na faɗa, amma wani ma'azir dan taɓa karanta lokacin muna karatu na Malam Abdullahi Abudiya, bawan Allah, Allah ya masa rasuwa ɗan kwanakin can, Allah ya masa rahama. Sai ake magana wani hadisi na magana na Imam Baqir cewa idan ma ku yi uzuri ga matanku ko da sun zage ku, ya ce ko da ma sun zagi iyayenku, ya ce kai ko da sun zagi jagororinku. Imam ya ce yana nufin su a ima fa kenan, ya ce ko da ma sun zagi ubangijinku, matanku ba. Yace saboda ita mace in ta kai bango, in tana so duk abin da ta san tana so ta fusata ka, Ta san kuma ba wani abu da za ta taɓa ka fasata sai kaza. To wannan kazan duk girman shi za ta zunguro. Ka lura? Girman wannan abin. Yanzu sau nawa ake rigima da brother da sister? Sister ce ba ta yi imani da harka da komai, amma ta kama hoton. Saboda ta san wannan ne in ta masa, in ta yaga masa hoton sai zai ji zafi. Ta yayyaga ta zubar. Kuma ita ma duk sister ce, duk ana tara, amma dai ta san ba abin da zai masa ransa ya ɓaci. To yanzu wannan sai bubbuge ta ya ƙone, ya ce ta yaga masa hoton malam Zakzaki, eh, ko hoton a'imma, har shi za ta iya yaga. Ko? To ire-iren waɗannan abun mace kenan fa da aka ce mata uzuri. Ba komai salin alin da mijinta ne, balle abokan karatu a makaranta. Kuma sannan ko an zo hukunci har wala sai an kallace ta a daidai lokacin da ta yi wannan kufular, ta yi wannan abun, a yaya take? Lafiya lau take ko tana cikin daura shahariya? In mace tana lokacin haila nan ma duk ba an je ba sai an yi wannan binciken ba, inda bi a kai a duka din. Sanda dai yaya take, tana haila ne ko lafiya lau? Hukuncin zai bambanta. In tana haila komai za ta iya yi nan ma. Lokacin da mace take haila komai kowa haushin da zake ji. Har Allah ma tana ai da ya ga dama komai ya iya, za a iya ce maza aka yi su lafiya, mu kuma kullum sai mu ai za a iya tsara yadda za a yi. Ko mu fi tsarar ko kaza, amma kawai duk wata a ce sai ta zafin rai da ka taɓa ta ce ita kaza, ni ban wanke ba. Ko ba a samu na wanke ba, ya ce ni ban yi wanki ba yau. Ce ok. Ganin ma ya ce to ba matsala ai. Ko da mace ce ko mace ba kenan. Ko? To haka dai za a yi ta haƙuri. Gaskiyar magana Malam Abbas, wannan hukuncin za mu jira su sai su yi magana, amma dai ba za mu ce ƙonewa ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Kai, abin ba da muni jama'a. Eh, a ce koyewa annabi Muhammadu ce wannan. Ko dole ne a yi bincike kamar yadda nake ta faɗa, ba a san me suka tura mata ba. Shi wanda ya tura mata ba shi ya kamata a ce an wa. Yanzu musulmi ne fa, yanzu aka gaya mana ɗan yanzu musulmi ne fa, yanzu aka gaya mana ɗan ƙungiya, malami fa babba mai karantarwa, ya ce shi ya kama hannun ɗan Ashabul Kahfi ya kururuwa ya ce jama'a ku zo, ya zagi annabi, ko me za a yi masa a yi masa, shi ba komai ba ne a wajensa. Ɗan Ashabul Kahfi ma fa mai sallah, mai ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallah, malami ne ya ce ya riƙe hannunsa ya kururuwa ya ce ya zagi annabi ku taho. In an zo me za a yi masa? Malam Abdul Jabbar annabi yake bai kariya. Suka rasa ina za su samo zagin, suka ɗauko maganganun suka dinga gutsutsura da kalmomi irin sauti irin nasa, sai da suka tara zagi suka yaɗa al'umma, kuma wai al'ummar ta yadda shi ne ya zagin. Alhalin gutsutsura suka yi, alhalin shi wanda ya haɗa wannan ƙasar ɗin shi ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ne ya zagi annabi. Shi ya kamata a yi wa hukuncin da suke so a yi wa Malam Abdul Jabbar. Kuma in za a yi masa hukuncin shi fa kafin a kashe shi ɗin sai an fitar da haƙƙin Malam Abdul Jabbar da ya masa na ƙazafi. Har wala yau kafin a kashe shi, shi waye aka ce me kamar na Ahmad ɗin me Bukari kowa, kafin a kashe shi dole sai an fitar da haƙƙin Malam Abdul Jabbar, sai dai in shi ne ya ce ya yafe masa, kuma zai wahala a yi ma ƙazafin ka zagi annabi ka yafe. Na san ku aƙalla in mutum ya zagi annabi mai hukuncinsa? A kashe shi? Kaga alal aƙalla in ya taƙaita masa ya ce ba shi diyar rai, to ai ya kashe shi. Alal aƙalla ya ce ya ba shi diyar rai ta mutum ɗaya, sannan ita kuma shi hukuma kuma ta kashe shi ya zagi annabi. Ga zagin annabi, ga ƙazafi ga jikan annabi. Ka gani ko? Haka ya kamata a yi. Amma sai aka fita take kuma suka so su sa al'umma ta yi ɗamatul kubra. Tunda lokacin da ake sanarwa har batu da suke ƙarfafa al'umma ta ɗauki doka a hannunta, umarni ne suke badawa. Jama'a su dakata, mun san dai annabi Kano garin manzon Allah ce, amma dai kar jama'a ta ɗauki umarni a hannunta. Kuma umarni ne suke ba da ba daga ba ku san makircin jahiliya ba. Umarni ake bai al'ummar, ba kowa. Juma'a sun so a ce an kai hari an wa Malam Abdul Jabbari irin yadda aka yi ita wannan Dibora din ne. Kuma in aka yi sai ta zo ta sa su waye suka yi, a kamo su a ce sun ɗauki doka a hannun su. Su zaratan ta aka yi kako ɗauki doka, an faɗa dai ai an ji ko gwamnati ta faɗa, ita kuma umarni take bawa amma ta munafunci. In aka zo aka kashe mata shi, ta tabbatar ya gasu, sai ta ce kuma bata yadda ba. Ya za a zo a yi kisan kai a jihar ta? Ai gwamnati tana bin a dukka ne da ilimi. Wasu sun ɗau doka a hannun sai a kama su, su ma sai a hukunta su.
Haka su ma da sun kashe din irin yadda aka yi wa'annan da suka kashe ita Dibora din, su ma wa'annan da sun kashe Malam Abdul Jabbar haka za a yi musu. To saɓani su kuma su suka yi zagi kuma suka yi kisa, ga ƙazafi, ga an kashe shi, ga kuma an zagi annabi. Wannan shari'a ya za ka ganta malam?
Akwai wanda ya ce ma wannan kisan da aka yi haka ya so a yi wa Abdul Jabbar.
Ka ji ko?
Wallahi tallahi.
To haka ita a tsarin wanda suka tsara abin sun so a yi wannan na ɗaukar doka a hannu ɗin.
Kuma a kaddara.
Ko baka lura ba? To saboda haka gaskiyar magana muna rayuwa ne haɗarin rayuwa, illa iyaka dai mutum ne ta inda Allah ya yi zai bar duniya. Haka nan zai batta kuma ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Amma lallai abin da ta yi tabbas bai dace ba, ya yi tsauri. To amma tarbiyyar mu ce fa jama'a ta yi tsauri. Na ga ko mu nan yanzu mutum zai iya turo ma abu ya ce ya yi mafarki ne ko da manzon Allah da wani, in baka tura ba za ka faɗa bala'i kaza nan da kaza kaza, ji Allah gafarata, sai ka goge. To yanzu aka karyata shi din ko kuma annabin in gaske ne, kaga ai bai kamata ba. Ko to yanzu ita ma irin sa aka tura mata fa, ita ce kun zo kun dame mu da wani manzon Allah ya ta dirka shar. Ita ba musulma ba kenan, ha musulmi ko? To insha Allah malam ai mana afuwa, za a ci gaba da bahasi kuma kila ko nan da gobe ma in Allah ya sa mun samu majiya cewa a gasa ta yayi, a Ahlul Baiti a kona ta yayi, ya danganta ko. Amma dai har yanzu ba mu ji sai sun ce komai akai ba. Na ga wani har wani rubutu yayi wai dama yan Shi'a tunda Kiristoci ne suka zagi annabi, kaga sun ƙi ce komai saboda tare suke da su. Har ya sa hoton su Malam Yakubu suna jere da wani pastor da wasu malamai a Iraki da Iran, ya rubuto wai ka gani. Amma da inda a wannan duniya ne aka taba da yanzu yan Shi'a sun fito sun damu mutane. Oh, yanzu gashi nan da yake yan uwansu ne suka zagi annabi. Duk wannan rashin adalci jama'a.
Su na wajen duniyar su waye to?
Dubu fa wannan rashin adalci ma. To shi dan adam duk mutumin da zai addini dan mutum ya shiga uku. In dai kace za ka yi addini dan mutum ka shiga uku. Dubu abin da aka yi a garin nan jihar Kano nan lokacin Kwankwaso da ya yi wannan magana akan madara ta kama shi. Tuna ga mai daɗi an daina kawa. Ce saboda wani ya zagi wani. Kawai aka daina kawo musu madara daga an yanke hudda da wata ƙasa ko baka lura ba. Amma malamai ne suka fito suke ta bashi kariya. Malamai ne suka fito suke ta bashi kariya. Ka gani ko? Wannan abin da muka yi a kansa suka yi ta zama. Suka yi ta zama wai ko a kashe ni na wa gwamna rashin kunya. Abin da ya ban mamaki har da baraza fa wanda ya tara. Kai wa yake a nan haka? Gwamna yana mulki ko dan ba a taɓa kama ka ba za ka fito kai masa wani kaca kaca. Na ce kaca kaca ka san wa ya taɓa kuwa? To kai kaɗai ne masoyin annabi? Yana nan baraza na faɗa muku sunan su kun san shi babba ne a nan garin. To baraza ma ya faɗa haka balle kuma mutanen gari. Kuma annabin ya wulaƙanta kuma abin da ya gaya annabi ya fi na waccan muni.
To a yanzu
Ya fi na waccan muni tunda shi musulmi ne.
ya ce ya goyi bayan kisan da aka yi mata, ya ce ko wani ya ƙara irin wannan a kashe shi.
To shi ma ya taɓa yi da ai kuma bai goyi baya ba ko? Ka gani ko? Dan wani ya zagi wani sai aka daina kaza kaza sai muka yi. To an ce lokacin da suka yi ta kulle kullen su na zama na ƙarshe ne da aka yi shine wanda aka turo muka haɗa shi a masallacin fage yake ce mini an yi zama an ce kaza kaza akan waƙar da aka yi a mai girma gwamna ɗin nan, kuma yanzu dai da an yanke hukuncin ko a ɗaure ka ne a kai ka kotu ko kuma a kashe ka, amma kisan ta hanyar irin a unguwa kawai haka za a ta bayan fage a kashe ka. Ɗayan wanne ne ma ni da Allah da Annabi aboko ne da ya faɗa. To shine sai na ce masa sai aka yi cewa ai da yake a wajen wani daga cikin ma'aikatan ya miƙe ya yi ta bambami ya ba da kariya yake cewa zai ba da kuɗi ka ƙara ta biyu kuma sai ya sa sunan mai cewa a kashe ka ɗin. Ya yi wallahi ba ruwanta na ɗan daƙile labarin ne tunda na ga lokacin mu ya tafi da yawa. To amma a ƙarshen da yake shine ya ce wai an turo shi ne tambaye ni ya za a yi waƙan nan ta ɓata. Sai na ce shawara zan ba ku, ya ce eh. Na farko sai na ce masa kaga na farko in kuka ce za ku yi kisa. In mafi sauƙi da zan ba ku shawara akan hukuncin da za ku yi min shine kisa ya fi sauƙi a wajen ku. Tunda kuna da hanyar da za ku ba a wani wajen can da ma a kashe ni ba a sani ba. Amma na ce kaga ko kai in aka ɗaure ni ko aka ce za a kai ni kotu, to wannan kun ba da dama, na san dole za a zo gaban alƙali ko ya ce eh. Na ce to ni kuma mun zo gaban alƙali sai wanda ya zagi annabin ya zo da kansa. Ba zan magana ba sai ya zo da kansa. Ban yadda ya sa wakili ba tunda ni ma an ka ni a matsayin ina kare annabi ne shi kuma ya zo da kansa.
Ya kare kansa.
Tunda an ce a ciki ko na ce masa waye da waye akwai kalmomi da suka yi amfani da ita ce to duk ina da yadda zan Magana a kansu, amma kuma dole sai ya zo kotun da kansa sannan zan yi magana. Amma kisa fa za ku iya duk inda ku haɗu da ni ku kashe a sunan wani siffa ta daban, ko baka lura ba? To shine sai na ce, ya ce to ya za a yi waƙa ta ɓace? Na ce ku shiru, ku daina magana a kanta. Amma ko nuna kun damu da ita, to wala ba ta ɓata ba, kun ƙara tallata ta. Wannan shine ce ya wannan kenan, kun shiru. Amma in dai kuka yi magana cewa ko ku kama masu sai da kaset ko kaza kaza ana tallan waƙar, to wallahi kun ƙara tallata ta, ko baka lura ba? To sai ya zama suka zaɓi wannan ɗin ba kan juma'a ma da sai gashi har a rediyo yana faɗa ga nan ma waƙan ma yanzu an daina amfani da ita. Yau na biyu da na bashi na ce shi kuma in dai ya tuba tsakani da Allah, Allah zai taimake shi wajen ɓatan waƙar. In dai tsakani da Allah ya tuba, to Allah zai taimake shi wajen wannan. To yanzu misali ga wanda ya furta aka yi audio aka ɗauka aka sa, ka haɗa da wanda kuka daddatsa kuka hahaɗa. Eh, kuma ga sanan masu furta cin mutuncin manzon Allah kaca kaca a Najeriya nawa ne, ba ya musu komai ba. To ita su dai kadiya dai faɗa da manzon Allah shi yasa su faɗa da Malam Abdul Jabbar, ko baka lura ba? Faɗa da manzon Allah shi yasa su faɗa da Malam Abdul Jabbar. In suka zagi Malam Abdul Jabbar da aikinsa, har wala sun zagi manzon Allah. To da yake ebe annabi za ce aikin banza yake. Ka duba fa ka gani ba, datti ne da suke iba a ciki suke amfani da shi, maƙiya Allah suna zagin annabi. Sai zo yake kauda shi, kuka ce a'a, ai shi ne mai laifi. To yanzu da ku da cewa yake faɗa da annabi. To da dai wannan ita ce, Allah ta'ala ya mana maganin musibar.
إلهي يا رب.
Allah ya ankara da kwakwala al'ummar mu. Eh, mun taka a hankali. Ma salatu ala Muhammad wa ala ya afwa.